Dala rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu ji to kusai ta tambaya. Allah na saka kalikina, ban iko zane zana dafan dukkan na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Mata da maza kowa ya gyara, bauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mai ƙaru. Kowanne irin batu gare ka, a shirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Kuka kama shirin zamani wannan rayuwa. Dala rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mai ƙaruwa. Wannan rayuwa. Wannan rayuwa. Dala rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullun ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma a cikin wannan shiri na wannan rayuwa, shiri ne fa mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauƙi maraba. Shirin wannan rayuwa shiri ne bulaliya kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana ta Laraba, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa buƙatar kairi.
Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Asma'un Kano da Jigawa, Universal Baby Nice gida gida, inda kuma muka ƙara dawa domin ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa ciki da waje ba.
International.
Universal ba shi ce Universal. To kun ji abin da malam ya ce, kuma Asma'un Hizba. Asma'un Malama Aisha Aminu Ahali. To masu sauraro, kamar da aka sani, ga mu a cikin wannan shiri mai albarka tare da abokin tiri Malam Adam
Ahmad Ahmad Ƙofar Rawa.
To da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. To kamar yadda aka sani, a cikin wannan shiri mai albarka mukan ɗauko batutuwa mu tattauna domin kamar yadda nake faɗi, a gudu taron a tsira tare. Kuma a wannan sati, ko in ce a wannan rana da yau, muna tare da babban malaminmu da yake mana bayani akan abin da ya kamata al'umma su kula da shi, musamman ma a wannan wata da yake tunkaro mu mai albarka, watan azumin Ramadana, wato shi kansa Malam Lawal Adamu Giginyu, na'ibin masallacin Juma'a na unguwar Giginyu, wanda gashi ya shigo yau ma. Malam, a madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki, mu ne maka barka da shigowa.
Masha Allah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, na ga malam yau kayi kamu hagu da dama, ko ta ina kayi kamu. Na ga shi kansa Alhaji Kabiru kakara kira shi ma a cikin wannan shiri, mu ne maka barka da shigowa, Alhaji Kabiru.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, ga kallabi ƙoron kus a kusa da ni, Malama Aisha da Amina Ahali, babban marubuciyar nan ta littafin nan namu mai nagarta, Sirrin Kwanciyar Hankali, wai mijinki a jakarki, matarka a aljuwunka, kuma marubucin littafin nan na mace-macen aure, Allah ya kiyashe mu. Ustaziya mai nazari da bincike akan abin da ya shafa rayuwa da kuma taimaka mata, kuma gidan kamshi. Da fatan dai kin taho man da iya ne dan na. To Malama Aisha, mu ne miki barka da shigowa wannan shiri, dama shi ma shirin naki ne, barka da shigowa.
To barka ka dai jama'a, assalamu alaikum. Amma wannan kirarin fa yawa, kada malamai su ji. Malam ba malama bace, kullum ina faɗa, kin ga malamai na.
Malam, ai ba ita ta faɗa ba. Ai abin da ba kai ka faɗa ba to ka karɓa kawai.
Mun yadda ba malam.
Allah ya shiga al'amuran.
To, kamar da aka sani, Malam Lawal, jiya mun ɗauko batu akan abin da ya shafi taimakekeniya, wanda muka gangaro muka yi magana akan zakka, wanda aka yi magana waɗanda suke tara mutane suna irin wannan fitar da zakkar, an samu waɗanda suke fitar da 1,500. Hau bidiyo na nuna maka anan irin yadda mata suka shiga masi ake dambace dambace, wanda kai magana cewa ya kamata a ce a sanya a nemi kuɗin nan a miƙa mutum ɗaya. Mutum yana da ƴan uwansa, yana da danginsa, su ma ya kamata a ce su ƙoshi, in su ƙoshi su fito su ma su yi nasu. Haka magana cewa mutane suna ganin kamar irin mutum ya daɗe yana neman kuɗinsa, sai ya zo a dukiyarsa ya ga ya fito da wani abu da yawa, in dai ba Allah ne ya taimake shi ba ya iya fitar da haƙƙin Allah, sai ga kamar irin to ya za a yi ma ni ɗauka wani jingina wannan shi ma ya zama wani, wai dan kai ya zama wani tunaninsa ya ma zo ya fika, wanda kuma ba haka bane, haƙƙin Allah ne dole ka fitar da shi. To muna wannan batun lokaci ya cin mana. Yau za mu ɗora daga inda muka tsaya, tun daga malama ma ta shigo, za mu ji yaya marayunta ya ake ciki su ma bana sun za a wannan dan zan haɗo miki da wasu ana.
Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala Rasulullah wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. To Hajja Baby Nice, program da mun kamar da muka fara shi wancan sati ko jiya kai.
Na'am.
Muna ta kira ne zuwa ga waɗanda Allah ya ba su dama su fito a irin wannan yanayi na kunci da halin tattalin arziki da ya zama kowa yi wa Allah bajinta.
haka Haka.
Ba wani za ka yi ba, Allah za ka yi wa.
Haka.
In ka taimaki bayan Allah, Allah ka yi wa ba su ba.
Sosai.
Yawa, duk abin da kai na alkhairi.
To Allah ne mai sakamako, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki game da abin da ya shafi ciyarwa na masu dukiya, ya zama duk wanda yake dukiya ya zama ya sani cewa fi amwalihim haqqun ma'lum lisa'il wal mahrum, cewa cikin dukiyar duk wanda Allah ya ba dukiya ya san akwai haƙƙi tabbatacce sananne, wanda wato wanda malamai ma suke cewa wannan ba magana zakka ake ba. Ka da zakkar dukiyar to amma ita dukiyar zama akwai haƙƙun ma'lum da ka sani, wani kuɗi da kake ware shi lissa'il wal mahrum, ga waɗanda suke zuwa abu ya kai gargara su ce a taimaka, da kuma mahrum waɗanda suna cikin babu amma muruwa mutuncinsu da darajarsu da kimarsu ta fi ƙarfin su je su ce a taimake mu, ta fi ƙarfin su je su ce allazi wahidin, ta fi ƙarfin su ce muna neman agaji. To shari'a, a wajen shari'a Allah abin da yake so ku gano su da kanku ku taimake su, tunda su ba za su fito su bayyana ba. Yawa dalilin rashin fitowarsu dalilai ne da yawa, suna ganin zubar da mutunci ne, zubar da kima ne, iwar da daraja ne, amma fa suna da buƙatar. To wajibi ne ma fa ku scouting, ku gano, ku binciko, ku ga su wane ne mabukatan da suke na ɓoye, kamar yadda jiga kike faɗi cewa wani fa gidansa sunan gidan kango fa, ga gidan tafkeke amma ba shi da abin da Ana samu Ana samu su wannan gidan ya riƙe shi ne don ya rufa ma asiri, don kar a ga tozartarsa ta yawa.
Ba shi da abin da zai ci. sosai.
Wani ma za ka gan shi da katotuwar abin hawan amma fa ba abinci. Saboda haka dole su ne muharum wanda ba za su iya fitowa su bayyana ba. To wajibi ne ma waɗanda Allah ya ba su wadata su binciko irinsu. Kuma harkar nan ta taimako da tallafi, kamar yadda muke bayani jiya, ba wata uwa duniya ake so ka kai ba. Duba cikin danginka na jini ka tsamo waɗanda za ka taimakawa. Duba cikin makwabtanka mabukata ka tsamo waɗanda za ka taimaka. Duba cikin aminanka ko kuma abokan hulɗarka ka tsamo wanda za ka taimakawa. Duba cikin hadimanka masu maka hidima ko suke dukiyarka hidima, tsamo waɗanda za ka taimakawa. Wannan shine abin da shari'a take so kuma ake buƙata. Shi sa malamai a wannan gaba muke maimaita suka ce ko zakka lokacin ta bai ba, idan Ramadana ya zo to ka dawo lokacin ka dawo da shi Ramadana. Haka in lokacin zai shige ma, wato to kana iya dawo ka jawo shi baya kai ko ka tura gaba, duk wanda kai dan ya zama na an haɗa a Ramadana an taimaki juna. Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da muka fara magana a kansa. In bayan imani da Allah subhanahu ta'ala yake bayi suke yi, babu wata ibada in banda farillai da Allah ya tabbatar mana na su sallah, azumi, waɗannan da suke farillai, babu wani aiki da ba Allah ya fi so ba ya masa kamar kyautata bayan Allah, kamar taimakon wanda ba shi da shi, kamar agaza wanda yake cikin damuwa, kamar tallafa mara lafiya, kamar agaza wanda ba zai iya ba, da ire-iren su. Wannan kuma dama ce, dama ce waɗanda Allah ya ba duk mutumin da Allah ya ba shi arziki, wallahi ya ba shi mukullin, an ba shi mukullin aljanna da zai sauƙin buɗewa idan ya so ya buɗe. Ba wani abu ba ne ba kuwa wannan dukiya ya narka ta cikin hidimar Allah, cikin hidimar bayan Allah, shikenan ruwa ta sha, kuma arzikin ya rufa ma asiri, ya rufa bayansa asiri. Wanda abin da kai na alkhairi zai bi zuri'arka, albarkar abin da kake yi za ka gan shi a cikin zuri'arka, kuma ladan zai same ka gobe kiyama, kuma zai zama ka guzuri na haɗuwa da Allah. Allah ya sa mu dace. Masha Allah.
To, Allah ya sa mu dace. Malam ya yi bayani, bari mu koma ga shi kansa Alhaji Kabiru mu ji dan tsokaci da zai yi akan wannan batu kafin mu zo ga gurin babbar malamar tamu ita ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba. Alhamdulillah, mun ji jawabai da nasihohi daga babban malaminmu Sheikh Malam Lawal Adam. Ya yi kira ga mawadata da masu hali. To Allah ya sa sun ji.
Amin.
Kuma Allah ya sa bayan sun jin sa amsa.
Gaskiya ne.
Dan ba jin kawai ba.
A amfani da abin da
A yi amfani da an jin a amsa.
A amfani, gaskiya ne.
Ni abin da zan yi kira a kai shine ga 'yan uwanmu waɗanda ba su da shi ɗin. Don mafiya yawa Kullum idan abu ya taso sai ka ji muna tura shi ga masu hali, muna cewa masu kuɗi su yi, masu kuɗi su yi. To mu da ba mu da shi ɗin me muka yi?
Wace rawar za mu taka?
Ƙanƙane da kake da shi ɗin me ka yi? Maimakon mu taru mu dinga sa ido akan masu akwai su su yi, ba ina cewa su kar su yi ba, su yi iya nasu gwargwadon. Amma mu da ba mu da shi ɗin a unguwanni, me yasa ba za mu haɗa kanmu ba? Dai unguwar da ba ta da masallaci alal aƙalla. To ko da a wannan masallacin a ce mu da muke haɗuwa a wannan masallacin muna sallah, mu haɗa wani kwamiti mana a tsakaninmu.
A yi wata gidauniya.
A yi wata gidauniya wanda kaɗan ɗin da kake fita kana samu ɗin ka riƙa kawowa. A haɗa a nan wurin ɗin centrally, a samu waɗansu amintattu da za a ba su a riƙa gudanar da shi ta yadda za a iya samun abin da aƙalla 'yan uwa za su riƙa samun abin da za su buɗe baki da shi.
Ƙwarai. Don akwai wasu masallatan da na gani wallahi suna yin haka. A nan sharaɗa rinji akwai wani masallaci da na ga sun yi hau abu suke ba da su ba ma sai wai lokacin wai azumi ba.
To kin gani?
Suna kallon kuma daga unguwar suke fara, cikin unguwar suke farawa su yi.
Abin zai baki mamaki fa, wallahi zaka samu a wani masallacin wani idan ya zo ya ɗibi kwaf ɗaya ɗin ya sha, sai kaga wani ya zo ya ɗauki kwaf ɗaya ce gida zai kai wa iyalinsa ta sha. To abin da har ya kai ga irin haka, me yasa mu a tsakaninmu ɗin ba za mu iya yin wani group ɗin da za mu ɗan riƙa yin irin wannan abin a junanmu maimakon mu sawa masu hali ido?
Gaskiya ne.
Ba wani da yawa ba, 200 300 da zaka iya bayarwa ɗin. In ka fita ka samu, kawo 200 uku a haɗa a yi. Gobe ma in ka fita ka kawo samu a haɗa a yi. Kafin a ce me sai ka gani an ci ƙarfin wani abin, maimakon mu zauna mu sa idanu ɗin, muna ta jira sai masu kuɗi sun zo sun yi mana.
Ai ta wannan gaskiya ne
Gaskiya ne.
To wannan ni ina ganin shine abin da ya kamata mutane su mai da hankali a kansa.
Kuma malam, mafi yawancin lokuta irin wannan ɗan kaɗan da kaɗan ɗin da ake haɗawa, ana haɗa fiye da abin da ma wani wanda ake tunanin zai bayar mai yawan kuma ya zo ya bayar.
Ƙwarai da gaske, to ai yawan jama'ar zaka duba.
Ai ni kai na wannan ma ai babban misali ne. Na sani a masallacin da na san wato da irin wannan tallafin da ake yi. Daman ce aka ita kuna raulau shi ke tambayi. Ku ji tsoron wuta ko da tsagin da biyu.
Haka yake.
A masallacin da na sani wato sukan haɗa tallafin marayu da tallafin marasa galihu tsofaffi na unguwar, iya na unguwar.
Marasa ƙarfi.
Sukan haɗa kuɗaɗen da suke iya taimakon mutane da yawa da abinci. Tana zaton wancan azumin na sun ba da abinci kusan mutane wajen 100 nawa. Aka yi musu ɗan buhun abinci, aka yi da buhun shinkafa da me da kaza aka yi aka raba. Kuma yadda suke shi ne in za su sanar da tallafin, in aka tara zancen wa za a ba, ba wanda zai zo ya ce a bashi. A'a, bincike ake ta ƙarƙashin ƙasa a unguwar a san su wane ne masu tsananin buƙatar.
A yi musu.
Su iya wasu wane ne masu tsananin ba su da lafiya.
Kaga ba sai an wannan kokai ba.
Ba wanda kai kanka ma ba za ka san an baka ba, za a baka ba, sai dai ka ji an ce zo ka zo ka ɗauka.
Asiri a rufe.
Gaskiya ba a tsari kuma.
Ta'awanu kenan, shine ta'awanu alal birri wat taqwa. Ku taimaki kanku a cikin ayyukan nagarta, ku taimaki mu'awana. Shine kamar jiya muke faɗi, Allah yana gaya mana a Qur'ani ya walladina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai sun iya taimakon kai da kai.
Gaskiya suna adashin gata kam.
Taimakon kai.
Wallahi in dai ka je wajen wannan ɗinsu.
Za ka ga
In ba ku yi wannan ba.
In dai an je masallaci sai sun je coci.
Sai sun zuba wani abu. Yanzu kin ga akwai
yaro in za a tafi da yaro 10,
kowanne sai an baya shi nashi. Yanzu kaga akwai wannan malama da kika yi maganan nan, zan je Abuja, a hanya mun tsaya za mu yi sallah, akwai wani guri wanda suke tafiya Abuja sun san hanya, masallaci ne aka yi shi, masallaci da na maza da na mata. Zaki ga sun yi wani banki, wani banki da ake in kin kai alwala kai sallah sai a sa. To amma abin da zai baki mamaki shine sai nake tambaya mai aikace aikacen ta wurin, nace na ga kun yi banki amma na ga kun kulle shi. Ita ce wallahi mutane ne kiga wai idan an tara kuɗi su kwashi bankin ma da aka mai wani me ake cewa A rodi, aka dan sa rodi an riƙe shi ma.
Wani rodi. Wasu masallatan
Yaushe a bakin mutanenmu ragowar kabilu A bakin mujama'a ɗinsu na bautar su, wallahi za su ajiye kuɗin salami lafiya.
Ne.
Amma mu wai gashi har wani tarko aka riƙe shi, irin suka ce an sa mai mukulli.
Kwarai da gaske.
Ƙofar saka bankin ma ita in kin ganta karama kan ki saka kuɗin ma sai na ce kai, na ce mun kan mun ga rayuwa, mun ga rayuwa malama.
To wallahi wannan shine babban matsalar mu. Ina ganin da za mu mayar da hankali a wannan ɗin nan.
Taimakekeniya.
In kika kula, wato waɗansu ƙasashe da dama irin abubuwan da suke yi, abin zai burge ka. Ta yadda ba za ka iya fahimtar cewa wane yana da shi ko wane baya da shi ba.
Haɗin kai.
Yanzu ga kaɗan ɗinta misali, ko da a social media ɗin nan ka riƙa dubawa, ka duba ka gani yanzu kamar misali ƙasashe irin su Sudan, irin su Chadi, Ethiopia da makamantansu, irin waɗannan ƙasashe su Egypt ɗin nan, wanda tattalin arzikin su ɗin bai kai namu ba. A standard living na mutanen su ɗin a wurin wallahi bai kai namu ba. Amma idan aka ce maka wannan azumi ɗin nan ya zo, sai ki gani wato wani abin da zai burge kai baka sha'awa, kamar yadda kika ga ana yin na Saudiya ɗin nan. Wannan gida zai fiddo nashi, wannan gida ya fiddo nashi, wancan zai fiddo nashi, sai a jera shi a jere a wurin nan.
A jere dai, ciyayya. Ciyayya.
Kawai alwala za ka yi kawai da magariba kawai sai ka zo wurin ka zauna. Ba za a iya sani ba wane yana da shi ko bai da shi.
Kuma ba a san waye ka an gama dai kowa su ɗauki kayan su tafi.
Kuma ba a san waye kawo ba. Shikenan an gama sai a ɗauke a fitar. Wannan ya shiga gidansa ya fito ya aje, wannan ya fito, wannan ya fito da dabino kawai abu iya abin da yake da shi sai ya zo ya aje. Wannan ya fitar da kunu iya abin da yake da shi sai ya aje, wani ya fito da nama abin da yake da shi sai ya aje, ƙosai menene duk sai a fito a jera shi a wannan wurin.
Abinci. Ƙosai, waye, doya, duka.
To kin gani a cikin asirin
Ai son zuciya.
Yanzu kana girkin ma kana ɓoyewa dan kan wani ya shigo.
ka a To.
Malam.
Shiga cikin zukatan don ba babu bace.
Ta shiga Ba babu bace ba.
Kullum ina faɗa mutanen mu wala mutuwar zuciya ce.
Mutuwar zuciya ce da rashin tsari. Ba mu da tsari ne.
Ba mu da tsari.
Wato malam, abin da zai baka mamaki shine akwai wasu da zaka ga gidauniya da ake yi da kungiyoyi banda kugiya masu cinyewa, masu tarawa.
Masu shara.
To zaka ga wallahi kamar yadda shi Alhaji Kabiru ya magana, zaka ga cewa ba ma ana cewa yau an gama sallah, an yi azumi an gama sallah, suke juya adashin gatansu, suke tara kuɗaɗe kamar yadda ya faɗa ya ce a ba da ko yaya ne suke. Yanzu akwai wata da muka yi shiri da ita, wata bazawara 'yar karkara da aka ce a dan yi mata gidauniya, abin zai baka mamaki kayan da aka rinka kawo mata, kuma ba a lokaci ɗaya aka yi ba, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, har da kuɗin kuɗaɗa. Eh, to in kaga misali da aka yadda cewa za a iya yi din, kaga ai an yi, tunda ba wai yawa ake ba, sai ka lalo da yawan kuɗi ka ba da ba, kamar yadda kake faɗi, kamar ita kanta uwar tafiya. Kaga ai akwai mutanen su wanda suka rinka taimakawa, wanda na san duk shekara su ne musu wannan. Shi sa na ce wannan bana ba zan shigo da mutane na ranki daɗe a haɗa da namu.
Ba abin da za mu ce sai godiyar Allah.
Insha Allah.
Ban sani ba ne, na ji malam yana son yi magana.
Kira ne na da muke na al'umma gaba ɗaya cewa kowa ya san rawar da zai taka kuma ya san me ya kamata ya taka. Akwai ƙungiyoyi waɗanda na alkhairi ne, sun saba suna ayyukan alkhairi, su tattara su ba waɗanda ya kamata. Domin lokacin in ma mai kuɗin yana son kuɗi su je wajen wanda ya kamata, idan ba shi da channel da zai zuba su je, in ya zubo sai su makale.
Haka ne.
Matsalar da ake samu kenan. Ila in ka aminta da wani mutum ka ce gashi a raba shi, ruwa ta sha. Wannan ko da a wani ɓangare ne ana iya samu, don shi mutum nagari daban yake, ba karatu ne kawai yake mai da mutum nagari ba. Nagari daban akwai Yawwa, akwai na mai karatu nagari, akwai na mai karatu ba nagari ba.
Karatu baya kau da hali.
Sosai.
Don abu ya faɗa hannun wanda ba nagari ba bai kyau. Amma akwai kungiyoyi musamman waɗanda su aikin su kenan da suka saba.
Kuma an san su fitattu ne, ba wai ba ƙungiya ba.
An san su, an san su, kamar irin su ƙungiyoyin su Ajiya Aisha, ai an san sun saba.
Sosai.
Idan kamata ma irin wannan ta ɗan yi bayani irin abubuwan da suke yi da kuma yadda suke dan su je san yadda za ko ina kowa su san cewa suna buƙatar su yi irin wannan aiki.
Saboda wasu su ji su ma su yi sha'awar nasu, su ma su rinka tattarawa suna taimako. Kowa ya da unguwanni, kowa a unguwanni.
Wallahi malam, maganar da dokta ya kamar ya shiga zuciyata. Jiya na gama faɗa, muna da manyan mutane alhamdulillah, mutanen unguwa waɗanda suka haɗu suka yadda za su kusan malama Asma'u mun tattauna da ita tun farkon ƙungiyar da irin abubuwan da muka yi a shirye-shirye da dama. Kaga yanzu akalla ba a ƙasar ba, shekara da ta wuce mun ba yara sun kai 5,000 kayan sallah fi ma. Tunda ba rawacin 5,000 kuma abin mu muna yin sa often social media tana gani.
Taro ne.
Sannan duk wanda ya ba da tallafi za mu gaishe sai ya zo ya ga abin da ya bayar. Wani ma za mu ce da shi da hannunsa zai ɗauka ya miƙa.
Haka ya kamata.
Amma abin mamaki malam, Bana dai a yanzu da nake maka magana, ₦5,000 wata bayar Allah kawai ta sa a account.
Inna lillahi wa inna ilaihi, lalle an shiga ta.
Sannan yanzu zancen da nake maka, mun gama fa tantance yaran nan. Akalla yanzu waɗanda muka ba bara 5,000 ɗin nan mun tantance su. Da sun zo sun sabunta rijista, kowa yana tsalle 5,000.
5,000.
Yana tsalle yana jiran kayan sallah. ₦5,000 ce wallahi.
Yanzu kuma ₦5,000.
₦5,000.
Kaga kuwa naira ɗaiɗai.
To naira to gaji. Amma abin da zai baka mamaki, kamar yadda malam ya faɗa, kullum ina wannan tunanin. Mutanenmu da mata na gida da iyaye, dan yanzu ina faɗa kuɗi da yawa ma ya da hannun mata.
Gaskiya.
Yanzu in iya abin da ke da shi yau ko 10,000 gare ki, akwai ma'aikata, akwai masu sana'o'i, ki cire ₦1,000 waɗanda suka fi kusa da ke, ki ce yau gashi a sa asusun marayu ko a sa a wani tallafi ko wani ciyarwar da ake ta azumi. Dubu nawa za a tara mana?
Shine magana.
Ko ni jiya da na saka abin da muke a status din na yi tuni sai da na faɗa. Na ce yanzu da a ce duk wanda suka buɗe status ɗin nan nawa, me ₦1,000 ke me 500 ma ta ce ga tallafi na, shi ma ya ce ga nawa. Su kansu masu wadatar da suke yi za su ji ƙarfin gwiwa, su ga ba su kaɗai aka zuba wa ido ba.
Kwarai da gaske.
Shi Ubangiji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana sa taimakonsa ga al'ummar da ta taimakawa kanta.
Haka ne.
To mu kullum mutane abin da muke kallafan masu kuɗi. Kuma wallahi suna To ai nauyin ya musu yawa.
a kansu. Su mu kuma ba ma yi.
Wani fa yana nan dama a tsaye yake har sai an kai shi ya sunkuyo, daga nan sai an kifa shi ya yi rabda ciki.
Shikenan.
Saboda shi kadai shine hasken dangi. To duk wanda yake da wani abu sai ya ɗauke. Mutanen unguwa su yi, yan uwa su yi, makota su yi, abokai su yi, ga kuma haƙoƙin Allah da yake kansa. Don haka mutane sai fa mun farka daga bacci.
A little da kake da shi kawo, kowa ya kawo, kowa ya kawo a haɗa.
Kuma ta akai kowa ya gwargwadon ikonsa.
Kowa ya gwargwadon ikonsa.
Mawadaci ya yi a cikin wadatarsa.
Ga shi kuma wani abu malama.
Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowa ya abin da zai iya.
Wallahi malam, kwana na kusan 3 ko 4 saboda wani bawan Allah da ya kira ni wanda nake da hope a kansa, ya ce min to Hajji Aisha bana fani sai dai amin addu'a.
La ilaha illallah.
To Allah
ya kama tunda mai yi ne, Allah ka kula da shi.
Sai wallahi na kwanta bacci kasa bacci nake, banda sababbi wanda za su riƙa kiran waya dan Allah bana a sa da mu, dan Allah muna nema a sa da mu. Wasu kuma su kira dan Allah bayan kayan sallah bana a taimaka a gaya wa mutane a yi da abincin nan da yawa, saboda dan abincin da muke bayarwa ba shi da yawa sosai. Akwai shehin malamin mu da ka'ida ce zai ba wa ƙungiyar abinci. To yawancin zaka ga abinci nasa ne sai na ɗaiɗaikun mutane. Kayan sallah muka saba dama ga marayu. Yaro dama ya tabbatar duk inda zai je ci abinci, amma fa wannan ƙungiya yana da kayan sallah. To yanzu Allah in kwanta in yi bacci malam na kasa.
Tawakkalna ala Allah.
Allah zai shiga.
To muna kira ga
kuma duk yanayin da ya zo dole a tafi.
Wallahi sai da a tafi.
Malama, abin da kika faɗa ya jijjiga.
duk yanayin da ya zo
A yanzu ka ni baka ji na yi shiru ma na rasa me zan ce ma.
Wallahi tallahi.
Za mu iya yin mu gaskiya.
Allah ya sa mu dace.
Wa'inda suke da ƙarfin yi da Allah a fito a yi.
Asusun
Kuma ƴaƴan marayu.
Ƴaƴan marayu na gaske.
Ƴaƴan marayu.
Kuma kamar ta faɗa.
Ya ringa tsalle da ya karɓi kayan ya ce tun da baban mu ya mutu sai yau zan sa kayan sallah. Mutane da yawa sun ji a gurin taron.
Allahu akbar.
Kuma duk ran da Allah ya sa za mu yi wannan taron rabawa marayun, malama a samu za mu gaya miki, za mu gayyaci al'umma su zo su ga irin abin da ake yi din, su ga suwa ake bawa. Yaron nan sai da ya sa ni kuka, tsalle yake yana tun da baban mu ya mutu sai yau zan sa sabon kayan sallah. Ya bani tausayi na shiru. Ba za ka gane akwai mabukata ba sai lokacin da ka zo za ka yi wani abu na buƙata. Da gaske akwai mabukatan.
Wannan yana tuna mana a kula da haƙƙin
Ubangiji Allah, Allah, Allah kawo ɗauki ya Allah.
Jama'a a mai da hankali don A yi tunani, a canza tunani.
Gaskiya. Gaskiya.
A yi waɗannan ƙungiyoyi a kowane masallaci.
Gaskiya. A wani gaskiya, a unguwanni gaskiya, wanda yake so taimaka.
Abin da mutane suke mantawa ba fa taimakawa wanda kake bawa ko wanda yake cewa. Kullum ina faɗa, shi yasa malam ina jin lokacin da nake cewa a yi, ina jin wata ba zan ce izza ba, izza saboda ni ba ni kake wa ba, ba kuma waɗanda ka taimakawa ba, kanka kake taimakawa.
Allah ka kai.
Mutane mantawa suke idan sun yi taimako fa kansu suke wa. Allah yana sa albarka a dukiyar da ake taimakawa wanda yake da rauni, kuma dukiyar duk da kake taimako ba ta raguwa. Sannan Allah ya rubuta, wai wasu gani suke idan sun taimaka din kamar sun ragu. To sai dai ka ƙara mutane su soka, ka ƙara samun ɗaukaka, sannan kuma dukiyar Allah ya sa mata albarka.
Lafiya ka gama lafiya.
Sai ka buga ma waya sau 30.
Yana jin shi kamar fa kai zai ba bayan taimakon sa kake.
To Allah ya sa mu dace.
Ina abin da nake ta ƙoƙarin abin da zan gaya wa al'umma shine cewa don Allah limamai na masallatai su ne shugabanni a wannan masallatai, su ne shugabannin al'umma, su suke jagorantar mu a sallar mu a sauran duka al'amuran mu, su ne haƙƙi ya rataya a wuyansu. Bayan an yi sallama su tashi su yi wa al'umma wannan bayani.
Gaskiya.
Kowane limami a masallacinsa ya tashi ya yi wa al'umma wannan bayani, kuma ya ɗauki nauyin haɗa kwamiti ɗin da zai tsara waɗannan abubuwa ɗin. Kar ya ce a'a ya ji kawai kuma magana ta wuce a iska, ko kuma ya bari waɗansu su yi a'a shi limamin shi.
Kuma ya sa
Kamar ma yadda muke bayani jiya, kamar yadda muka fara bayani jiya, kowane mutum yana da malaminsa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Haka waɗannan malaman haƙƙi ne a kansu ga waɗanda suka yarda da su su gaya musu me ya kamata su yi.
Kan su zama
Wannan kada malamai yawanci abin da yake damun wasu Kowa yana da malami, kowa yana da malamin da ya yarda da shi.
Tunda su mabiyansu ne kuma sun yarda da malamansu ne. To za su ji maganar su. Sosai. Ƙwarai kuwa.
Waɗannan malaman haƙƙi ne akan su kuma su gaya wa waɗanda suka yarda da su abin da ya kamata su yi. Su ya kamata su gaya wa talakawa ga irin haɗin kan da ya kamata ku yi, ku samar da taimakekeniya.
Ƙwarai.
Su ya kamata su gaya mawadatansu cewa ga irin fa taimakon da kuma ya kamata ku yi domin a tare a gudu tare a tsira tare. Shi Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alqur'ani ya fi magana akan wanda suke da shi, su fito da abin da suke da shi. Su wanda ba su da shi duk ɗan abin da za su tara bai taka kara ya karya ba.
Sosai.
Amma dai masu shi wanda ba su da shi suna yi, su ya fi ƙarfafa mai wadata yi.
Yana da ikon da zai ɗauki nauyin maraya dubu wallahi.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Dubu shi kaɗai.
Amma in yanzu masu talakawan suka yi, yana ƙarfafa mai wadata.
Idan matalaka ne, Akwai ɗin zai ji kunya.
Yawwa, yawwa.
Shi ma zai kunya.
Shine Allah ya sa mu dace.
Wata shekara da na je na ga wata mata a labari ya zo cewa a irin social media ɗin nan tana shan ruwan ɗan wake idan an sha ruwa, kuma shine za ta yi sahur da ta malam da gaske ne na je na ga matan nan, kuma a kewaye da ita duk manyan gidaje.
Kin je kin ganta?
Na je na ganta.
To kuma ga wannan karan kuma ba sai yaya.
Kuma ƙungiyar mun Malam, akwai matar da na je
Lokacin an sha
Sai bakin ruwa.
gidanta a Ɗorayi.
Sai bakin ruwa.
Allah mun tuba, ba muna faɗa don mu tuna masa ba.
Allah ya kiyaye.
Tana cikin ‘'ya'yanta yanzu suna cikin waɗanda muke tallafa. Wallahi malam, siminti ne zaninta take yin haka ta kwanta da shi, na ita yayi yage ta kukkulle. Na ce to ga 'ya'yanki, muna tattauna da ita, jikinta rawa yake. Ta ce tun da aka fara azumi, a lokacin ma ana wadata, kwaki take ci dan shekaran tun kafin shekarar corona, daga shekarar sai ta corona. Ta ce za ta sa gishiri da magi da kaza. Malam, ka san abin da tafi gaya min ya tayar min da hankali na? Ta ce ta kai yarta wanke wanke wani gida, suna samun dan abinci da tana awara a ƙofar gida. Ta ce abin takaici sai dan gidan ya lalata mata ya, sai kawai ga ya da ciki. Shi yasa ta ce garan yunwa ta kashe su da gida. Malam, tana ciki yanzu idan tana jina ta san da ita nake. Duk shekara muna baya wa yaranta kayan marayu, kuma wannan ƙungiya ta ɗauki nauyin karatun 'ya'yanta. Akwai irin wa'annan wanda idan kana jin labarin su malam, wallahi wani labarin in aka baka zaka kasa bacci saboda abinci. Musulmi sun manta dalilin zuwan su duniya, kuma akwai mawadata, akwai waɗanda za su
Har yanzu wai a ce mun fi ƙarfin abinci ba, akan abinci mai shi kuma ya ma fi ƙarfin
Abinci ba,
A wa'ancan shekarun ake lissafawa, bare a wannan shekarar.
kama.
Haba.
Malam, da ake cikin wani wani makocin zai dafa abinci fa da safe sai dai a zubar da shi.
A dai fito dai ɗin kawai. Ƙwarai.
Ba zai duba unguwarsu suwaye ba ni da shi ba. Idan na yi dan zobo na jog ɗaya, kamar yadda malam yake faɗa, in zuba kofi ɗayan ce a kai gidan suwaye.
Wallahi malama kin
Abinci langa ɗaya in kai gidan suwaye.
Malama a bara-
Na taɓa dafa abinci malama.
Wani fa ba zai ci ba.
Na taɓa dafa abinci da na dawo sai na bar shi akan niyyar ɗumama kana in ci kana. To ina dawa sai na ga ni a raina sai na ga bana son in ci wannan abincin. Kuma guraren mu babu yadda za ka nemi almajiri tun da dare yayi, kuma ba almajirin da zai wuce. Kawai sai na ce bari in sauka da kaina, ga dare yayi. Na juya abincin a leda, na zuba komai da komai a cikin abincin, na fita na ce bari in zagaya, akwai wata makaranta allo a can ƙasa da mu, na ce bari in je in samu wani sai in bashi abincin, saboda bana son in ya kwana abincin zai iya lalace. Ni kuma wallahi bana son abinci ya lalace a hannuna, dan ni ko gidana ka je na dinka zaka ci, zaka iya cinyewa, zaka ba zaka taɓa ka ban min abinci ba. Ni haka nake tsari na. Wallahi ina fita sai na gamo da wani mutumi ya shawo kwana, sai nake ce masa da Allah malam, almajiran nan da suke karatu suna nan? Sai ya ce eh suna nan amma sun rufe gurin. Ce kaga abinci ne wallahi nake son na ba su. Sai cace mun alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi sai da ya hamdala su uku, sai ce fitowar da yara ne suke kuka, ya ce Allah yi masa.
Sai Allah ya masa.
Wallahi kawai ta ce Allah ya masa. Wajen ƙarfe, ina miki magana wajen ƙarfe 10:30 na dare ne. Wallahi tallahi ya ce Allah ya masa, ya ce to ya karɓa, ya ce na gode na gode. To ni kuma da na ga ka kawai na ce to mu je.
Allah me yi,
Sai muka zagayo muka dawo da shi, na je na koma cikin gida na ɗauko ɗan abin da zan iya bashi da abubuwan da zan bashi na kawo masa. Har na ƙara koma mai gida na ya ce min to a ƙara masa da kaza, kaga ko Allah ya masa.
Ya masa.
To kin ga misali shi ma ina ga miki tun kafin fa corona su ma ina abubuwan fa yana yawo, ya ce wallahi haka yake kullun yawo yake, sai ce ya je ma ya makare ya tsaya, ko in ya ga za a ba almajirai sai ya karɓi.
To a
Gaskiya sai mun mai da hankali.
Gaskiya.
Mu cire hankalinmu daga kan masu akwai da gwamnati, mu riƙa cewa gwamnati ta yi, gwamnati ta yi, gwamnati ta yi ɗin nan.
Eh, bari mu ba masu sauraro dama malam su ma su shigo mu ji irin abubuwan da za su iya yi a unguwanninsu da sauran abin da su taimaka marayu. 08090420885 layin maza kenan, mata su kira mu akan 08066200885 a cikin wannan shiri na wannan rayuwa. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Na'am.
Barkan ku da aiki, barkan ku da wannan lokaci.
Barka dai, da wa muke tare?
Ina magana da Musulma Abubakar Gano unguwar sai da.
To ga ka a wannan rayuwa, me gudunmawar ka kai kuma?
Dan ji wannan batu da kuke tattaunawa, gaskiya haka ne. Akwai mabukata da yawa sosai a wannan lokaci da ake ciki, wannan tana kuma ga shi azumi ya tuba kuma wannan yanayi da ake ciki.
Na'am.
Sai dai addu'a.
Haka. To Allah ya sa.
Muna fatan masu muna fata idan masu hannu da shuni su taimaka wa wayanda ba su
Har da kai ma.
Har da kai din ma, kai ma ka fito kai taimako.
Tunda har gashi ka iya goya malam. Ai ba masu hannu da shi ne.
A rage kuɗin da za a sa data a kai masallaci.
To yau.
Haka ne, mun daɗe muna sauraron ku sosai gaskiya.
To muna godiya sosai da fatan za ka yi ƙoƙari. Na ga Unique yana neman mu a gurguje, minti ɗaya ba mu da lokaci malai saboda mutane.
Assalamu alaikum, ina yi wa manyan baki barka da zuwa.
Na'am.
Muna godiya.
Na ji maudu'in nan da aka ebo mai faɗi ne. Ni a tunanina kamar yadda malama Aisha take faɗa akan masu kuɗi da mawadata da kuma ɗaiɗaikun mutane irin mun yi ƙoƙari mu duba girman Allah. Na farko wannan lokaci ya riga ya canza kuma tallafe suna da yawa. Kuma ko da
To Unique layin ka yana da matsala ya kuma yanke ba ma ji daidai dai kira kira iri ɗaya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da aiki Hajiya Asama'u.
Barka dai zuwa ba so.
Ni tambayar da zan yi wa malam. Yanzu kamar zakka hatsi da ake fitarwa.
Na'am.
To kin gani kamar masu wanda suke yin noma haka da yawa. To za ki gani irin idan azumin nan ya taho.
Na'am.
Kiga suna zuba kamar kwano ɗaya na jauro haka, kwano ɗaya na masara. Suna ji gida-gida hakan nana suna bayarwa.
Na'am.
To wannan zakkar ta wadatar a haka ko kuwa ita ma dunkule ta za a yi kamar yadda ake yi wa kuɗi a bayar?
To zakka
za ku tashi lafiya.
Zakka ta amfanin gona lokacin da aka noma shi ake yi. A take idan aka gama noma sai a yi zakka. Amma wannan na ganin suna yi ne ta siga tallafi.
Gaskiya.
Yawwa, tallafi suke yi.
Idan kuma zakka ce kaga a take ake yi game da malam ya ce.
Yawwa. Mu abin da shari'a ta fi so in an zo magana zakka shine a ba da kuɗi masu nauyi ko kayan kadara masu nauyi ga mutum ta yadda gaba shi ma zai fitar. Da na karanta fitar wani malami ya ce a duba meye nisabin zakka, to shine mafi ƙarancin abin da za a ba mutum. Yanzu misali in nisabin zakka ya kai miliyan 3, to mun mai mutum fitar da yawa to ya ba da miliyan 3 3. Shine ka raya mutum, domin amfanin ta kawai a raya wani.
Ga gwalagwalai.
Ga gwalagwalai.
Sai an fitar da zakkarsa.
Shi gwal ɗin?
Shi gwal in dai ba na ado bane ba. Amma
A malam wai da tunda sa kake ba sana'a kake da shi ba.
Akwai gwalagwalai na sawa wannan Amma na ciniki wanda ake taskacewa.
Yawwa, na ado. da naki za a fara
Aya.
Da naki za a fara. Mu ai da mu ba wasu gwalagwalai gwalagwalai mu ba mutane ke kin sani.
Ai ba ki gane ba. Idan aka ce wannan zaki ɗauka ta wacce za a ɗauka har gidaje ma.
Da kadarori duk sai an fitar, ba iya gwal ba. Amma fatawa mashahuriya.
Jiya malam wani ya yi tambaya ya ce ka ce idan mutum yana da kamar wai ko 25,000 sai ya tambaye ce to ban sani ba amma zan tambaye ka adadin.
Adadin shine ko me kake da shi na dukiya ka kasa ta 40 ka
Na'am, kamar yanzu mutum mai miliyan 1.
Mai miliyan 1 yawa.
Amma ai miliyan yanzu bata kai
A kaddara ta ita kanta miliyan 1 in za ka kasa ta ai zakata 25,000 ne.
To kaga mutum zai iya.
Shine me ake cewa ka kasa ta 40 ka ba da ɗaya.
Miliyan 1 ta isa a fitar mata.
A'a, ta kai ba. Ai yanzu
sai 100 kenan ko malam kamar miliyan 100. Sai kamar miliyan 100 ko miliyan 50 ko malam.
Ni yanzu ai nisabin ne dala ta birkice. Amma dai rubuta inda yanzu abin da kawai na ganin kiyasin da ai zakka zai doshi wajen miliyan 10 ko 10 in kana da su sai ka na sana sai ka samu kuɗin nan sannan za su zama nisabi. Allah ya sa mu dace.
To Allah ya rufa asiri, amin.
Bari mu ɗauko ta nan ɓangaren. Na'am. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Nan layin ne ya tike. Shi layin ya tike.
Ana targege ne ya ɗaukar.
Shi ne.
Hello.
To, ka san idan aka yi wa abin yawa sai ka ga maimakon sai ya riƙe.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To kuna tare da Mariya Lawal da ke nan anguwar na Lado Faki.
To malama Mariya muna jin ki.
Gaskiya wannan maudu'i na ji daɗin ɗauko shi wallahi sosai. Domin wasu ba ma sai iya masu kuɗi ba, suna da ikon da a gidansu za su iya kwana 40 ko sama da haka ma. Su kwana kwanaki da yawa haka.
Na'am.
Suna da abincin da za su ci ba sai sun fita sun nema ba, amma sai ka ga a ce abinci ya gagar a fito da shi. Kaga siyayyen nan da ake yi da maza su je su fito da abinci ƙofar gida. Wallahi yana da
Dan jajjanye kafa.
Amma sai ka ga yanzu a ce wai abinci ya gagar a fito da shi ƙofar gida a ci.
Gaskiya.
Allah ya sa mu dace. Akwai amma kuma yawa.
An daina dakali ne, wani na gani ma an da dakali na ga ya rushe. An daina tsoro ya a rufe kawai.
Wato ko da juyin zamani ya hana a yi abin da ake a da. Kan san wani lokacin yanayi yana sawa na aiki da sabgan mutane da yawa da lokaci ma kansa. Mutumin da kaga yana da lokaci da ya zauna, na yanzu kila bai da shi da shauransu. To dole dai a samu wani abu alternative wanda zai zama ya mai cewar ko da ba a irin yadda ake yi da ba, amma dai hanyoyin taimako an san su kawai a yi.
Wato Da wannan malam ba wai sai lalle an yi mai da ciyayya irin da
Allah ya samu dace. yawa.
A'a, idan dai aka yi organizing wannan abun a nan masallaci ko dai san
a dama ita wannan ai abin da suke magana ba ma wai iya azumi ba.
Yawa, a ɗan yi shimfiɗa a nan cikin masallacin, kowa ya fito da kaɗan da yake da shi.
Yanzu kaga mana akwai
wani ya aje dabino, wani ya aje kunu, wani ya aje waina, wani ya aje kosai a wurin din. To kowa ya taho a wurin din sai a zo a sha ruwa.
Malama.
Yanzu zaka ga akwai masallatai malam da zaka ga wani ya siyo dabino ya kawo wani ruwa, duk wanda ya je masallacin wani ne ma in ya san bai da ƙarfi ma masallaci kaza zan je zan sha ruwa in ci dabino, har kunu ma ana rabawa. Har ma lokacin da aka ga wasu hukumomi suna yin abinci suna kaiwa masallatan.
A yanzu fa ɓangaren
musamman lokaci da kika yi magana yanayin yadda ake taimakawa adadin mutanen da suka taimaka miki da suka taimaka a wannan gidauniya taku.
da yawan masallaci
Yanzu kuɗin da aka tallafa da aka bayar aka taimaki mutum 5,000. To idan aka zo a wannan shekarar, idan wancan karan an yi amfani da naira miliyan 4, to yanzu fa ana buƙatar naira miliyan 10 ne.
Miliyan 12.
12 ma.
Barkaji.
Ake buƙata.
Ana siyan atamfa misali leda 1,500. Ba a je ma babba ba leda.
3,500.
4,500 ce malam. Akwai ta 6,000 wadda Miss Cotton ce. Ni har kira ne ma na ce masu side-siden ni mu dealer ma da ta tsohuwa wadda ta ƙi siyuwa. To a kawo za a bayar kuma mutane su yi farin ciki kuma su yi masa addu'a.
Allah ya sa waɗanda suke da niyyar taimakawa su kawo ɗin dai tunda sun ji abubuwan da ake faɗi ga waɗancan marayu kuma da ake ta wannan, in Allah ya baka iko ko yaya ne dai kai ko yaya ne dan Allah Allah ya rufa asiri.
da shauransu duka.
To Allah ya sa mu dace.
Dinga duba makotaka.
To lokaci ya ci mana malam, sai dai mu tara gobe, da fatan za a ci gaba da taimakekeniyar abin da muka faɗa daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsara mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan yanayi da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Ka ba mu irin ta ma'aiki din, mu zama masu tausayi da jajircewa da taimakawa da tallafawa marayu. Allah ka nufe mu da waɗannan aiki na alkhairi. A madadin kowa da kowa, musamman manyan bakin mu Malam Lawal Giginyu da ya samu damar shigowa, mu ne masa fatan alkhairi, da shi kansa Alhaji Kabiru Kakira muna maka fatan alkhairi, da babban malamar tamu Malama Aisha ta Amina Ali, ita ma muna mata fatan alkhairi, kuma za mu sata addu'a wannan miliyoyin kuɗin Allah ya kawo su domin a taimaka marayu ta ci gaba da farin ciki, don na ga hankalinta a tashe yake. Allah ya tallafa baki ɗaya. A madadin abokin aiki da muka kasance,
Adam Ahmad Ahmad, Ƙofar Nasarawa.
To Asma'un Kano da Jigawa Universal da na shirye shirin nake cewa a ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu ta lafiya.
Zana zana dafan dukkan lamarina.